Abokai, abokai.
Ɗan auta, abin da nake so in sanar da kai a rayuwarmu na yau, ka tsoraci duniya.
To.
Kaga yayan naka nan shi ba mai jin guri ba. Kaga ni na yadda da kai.
Haka ne.
Kaga kai ne wanda yanzu idan na ɗauki maganganu na gaggaya maka wanda yana da amfani, kai kana ɗauka.
Haka ne.
Ka yi amfani da shi.
To.
Sannan kuma baka ƙyalewa, kana jin abin da duk nake gaya maka. Yanzu kaga yanzu muna watan azumi.
Haka ne.
Abubuwan da bai kamata a ce an yi su ba, shi baya ji yana yi.
Haka ne.
Yanzu kaga baya azumi, kai kana azumi. Gashi nan gaba ɗaya duk gidan gashi nan kowa yana nan yana kan azumi.
Haka ne.
To hakan shi yafi muhimmanci a rayuwar duniya. Yanzu kaga wannan takarda, bari mu je mu ci gaba mu gani yadda Allah ya ɗan nuna mana abubuwa kala kala. Sannan a nan aka ce idan an zo wajen buɗe baki da dabino ƙwaya biyu ake yi.
Haka ne.
Kana ji? Ina fatan kana fahimta abin da nake gaya maka.
Ina.
Idan kai buɗe baki da dabino ƙwaya biyu, Allah ya baka lada 10. Kar ka tsaya kai wasa, ka tsaya kana wani shirme shirme, kana biye ma waccan ƙanin nakan shi yake ya fito sha sha sha. Dan auta, dan Allah da Annabi ka fi tsoron Allah, dan Allah kar ka biya wa waccan. Waccan ma a kwana tashin insha Allah, Allahu gafurur rahim, Allah da Allah zai tankuro da shi, zai gane da ake. Yawwa, shi yasa dan haka na zauna nake so in dan tunatar da kai wa'ansu irin abubuwa din. Yawwa, bari in dan dubo shafi na nawa ne? Ka gani, ka gan shi, ka gan shi, ka gan shi, ka gan shi. Kar mu biye abun da yake, shi yasa gani idan ana masa gargaɗi baya ji, ka manta da shi, ka manta da al'amurorin da yake yau kansa. Idan bai miki ba yau kansa, tunda an sha gaya masa azumin nan yayi bai yi, eh. Sannan kuma ga yaron nan, wataƙila anya yaron nan ma yana sallah.
Salamu alaikum.
Kai, kaji ana sallama, kaji ana sallama fa. Ka je ka dubo ko waye ne a wannan wajen. Ka je ka dubo mana shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ha? Nan fa gidanmu ne ba. Kai, ya dan wannan.
Dan uwanka yanzu ya fita.
Eh?
Yanzu ya fita, yana birkice.
A birkice fita?
A birkice ya fita da takarda hannu.
Takarda?
Eh.
Ta, to Allah Allah ta faru.
Ta faru ne ma.
Ta tun daga sai mun ta ya fita takarda. Ka san za a raba aiki a nan wannan kafa ta Lagos. Ta ba mu ka rage babban yamma sa zuwa wallahi.
Ga babban yaya.
Awa. Da Allah Ke ka fara ba mu gaisa wallahi sai dawo.
Ku zo ku gaisa.
Ai tun daga ce mun ai wallahi tun da aka ce min wannan ya samu boro ba, ai wannan shine ba wallahi wani ha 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 kuka bage yi. A'udhu billahi. Kai dan wana, kai, ya haka, ya haka, ya haka, ya haka, ya haka? Ban gane ba, ya haka?
Abokin hawa ce wai na je neman aiki, wai a tare ni. A ji a ƙwace takardun, wasu su tare ni su mun duka su ƙwace takardun. La ilaha illallah, takardun makaranta na. Dan kowa ba cikin su, ban gane kowa ba ni. Kai, la ilaha illallah.
Wai yanzu fa na je gurin dan ƙoƙarin daga gidan kuma nake dawo yanzu aka ce wai ka fita daga Kaduna. Da zimman zaka samu aiki. Kuma ce ba samu takardun nan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi
Ban san kowa ba ba cikin su, ban gane kowa ba.
Ka dangana
Ni wanne? Wallahi shekaru nawa ne ina karatu, wai duk wahalar da nake sha abokin.
Allah ba isa Allah ba Allah ba ni gane ne da cikin wannan ba wallahi.
Ka san mene? Ba damuwa. A dangana abun da Allah.
Ni ina ni wallahi ni sai na rama ne. Kai, abu da Allah.